Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ta'ala wa barakatuhu. Allah ta malam kusa lafiya.
Ya gida, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, kowa lafiya.
Duka lafiya lau.
Masha Allah malam, ya ba.
Alhamdulillah. To abin mamaki, ya aka yi ka gane ni na? Ya aka yi ka gane ni na?
Ikon Allah malam, saboda ina yawan sauraron wa'azinka kowane lokaci kuma ina fahimta abin da kake faɗi.
To don Allah, don Allah, in dai har kana sauraron wa'azi kana fahimta, missa baka tuba?
Eh, kana ji?
Ya ka jiya, abin da nika so da kai. Ya ka jiya, abin da nika so da kai, kawa girma Allah ka aje makamanka ka tuba. Ni zan yi ma jagoranci in haɗa ka da jagorori na jami'ai waɗanda za a karɓi tubanka kuma ka yi muna hanyar da wasu za su aje makamansu. Kuma don Allah za ka yi, ba don wani ba.
Ka saurara, ka saurara, kana ji na?
Ina jin ka.
In dai magana za mu yi da kai ta fahimta, idan tuba zan yi na domin Allah da Annabi zan yi kamar yadda kake so.
Ehe, wallahi shi muka so.
To ba sai ka yi man jagoranci ba, ba sai ka haɗa ni da jami'ai ba, zan yi tsakanina ne da Allah ya kaga makamaina, amma ni ba zan taɓa kai makamaina da hukuma ba da sunan na tuba, wannan na tuba don tsoro ne.
A'a, to ai ko haka nan kai, to tsaya ka jiya, ai amfanin wannan. Ai ba wai don, ba don wani abu ba, amfanin wannan duk wanda ya san ka cikin ta'addanci, in ka gabatar da kanka yanzu babu wani zargi ko wani abu. Kila ka fahimta? Kuma ai shari'a ta yarda da wannan.
Ni kuma abin da nika so da kai, kana ji?
Ina jin ka.
In girman Allah wannan abun ka yaɗa wai ba wani abu, amma ina son abin da nika so da kai, zargin da kake mana ka dubi girman Allah da Annabi. Ka bar mana wannan zargin, saboda Allah ya haramta ka zarge mu da abin da ba ma yi.
To.
Na rantse maka da girman Allah da Annabi, da bayan da Allah ba wani, ban tsoron ka. Ban tsoron wani na tare da kai, ban tsoron hukumar da kake tare da ita, amma ina tsoron Allah saboda na tabbata ayyukan da nake Allah sai ya tambaye ni akan su, na sani.
Alhamdulillah.
To haka kuma da muke nan da kai ba mamaki kan da in yanke waya in waɗe mutu.
Alhamdulillah.
Kuma gaban Allah zani, amma na rantse maka da girman Allah da Annabi Allah. Da baya da Allah, to ba wani sai manzon Allah. Ka sani tsakani da Allah kamar yadda kuke zargin mu wai muna luwaɗi kuma muna kamo mata, mutum da muka kawo mu yi zina da ita, na rantse maka da girman Allah da Annabi Allah, nan kan kun yi mana kazafi kuma tsakani da Allah na tabbata dukkan mu da mu da ke mun haɗu gobe gaban Allah.
To bari in kai ka.
Sai ya tambaye mu akan ayyukan da muka yi.
Tun da ai magana muka yi, ka bari ka saurare ni.
Ina jin ka
Ai ƙungiyoyinku, group group ɗinku, akwai waɗanda suna zina da mataye, wannan babu inkari, don da kansu sun yi bidiyo sun tura inda sun kai zina da wata mata. Ai ba ana nufin duk ku duka ba, tunda manuhohinku daban-daban ne. Amma yanzu ka faɗa min duniya yadda za a yi ka ɗauki bindiga ka halbe mutum, sannan kuma gobe ka zo ka kabbarta sallah ka ce sallah za ka yi, ka ce ma Allah Allahu akbar, to wani Allah ka kira? Tsakani da Allah.
Yanzu ma maganar da muka nan da kai da darduma ta ina riƙe sallah ce da ni wallahi. Wallahi sallah da ni.
To don Allah, to tsaya ka jiya. Don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah ka tuba, ka jawo ƴan uwanka su tuba. Bari in faɗa ma wani abu. Ka dai tabbatar da an yi wasu mutane gabaninka. Ka sani. Kuma sun faɗi sun mutu, kuma kai ma za ka mutu. Kuma wai don Allah in ni tambaye ka za ka faɗa min wai ni illar wa'azina da kuke, missa kuke adawa da wa'azina da ni kai?
Kana jira?
Eh.
Mu tsakani da Allah bari mu haɗa ma duk wanda ya ma inkarin wai muna adawa da wa'azinka da kake yi, amma abin da kaka faɗi ciki ne wanda ba tabbata ba. Wani wasu abubuwa da ka faɗi ba su garanti ba mu yi. Amma da za ka faɗi abin da muke yi, in kace muna kidnapping, lalle muna yi ko muna karɓar kuɗin fansa, kana jina?
Eh.
Sa'annan kuma abin da muka so da kai, idan za mu waya da kai mu haɗa maka gaskiya ka yarda da abin da za mu gaya maka.
Eh.
Kuma tabbas ka sani tsakanina da Allah ni nan da kaka waya da ni yanzu.
Eh.
Makasudin shiga harka ta ya kana daidai ka tambaye ni, ni abubuwan a baɗin sun ta shiga ga da ba ta tsare ba. Dan ni kan kaina na sani ba ta tsare ba ce, amma kuma ina yi.
To amma
ka tambaye ni me yasa nake da sai in baka hujja.
Eh, to ka san abin da yasa ni ban yi saurin tambayar ko yasa ka shiga ba? Wato lokacin da aka son mutum ya bar abu ba a tambaya ta muhari, sai ya bari sai a tambaye shi don a sanya za a yi a magance matsalar da ta sa ya shiga. Ai mu kan mu ba mu musun cewa tsaya ka jiya. Ba mu
Katsina.
Ina ji mutanen da suke bibiyan social media sun ji abin da gwamna ya faɗa. An yi hira da shi a ta BBC Hausa. Maganan da yake cewa ya ba da dama ga duk mutanen jiharsa su mallaki makaman da za su kare kansu. Haka ne? Sannan kuma ya ce zai ba su zai taimaka musu ta fuskan hanyar da za su mallaki makaman da za su kare kansu. Domin kuwa alama ne da yake nuna maka cewa an gaza kare rayukan mutane, ba za kuma a iya ba. Da haka mutane su tanaji makaman da za su wa kare kansu. To wannan shi yake nuna maka ga ranar da tanaji take amfani. Ga ranar da tanaji take amfani. Kuna nan kuna ta bacci, maƙiyanku sun tantaushe abubuwa. Kana jira sai an ce ka mallaki abin da za ka kare kanka. Kaga wannan cin kashin da ake ma mutanen mu a nan arewa ba ya sa fa a yi shi a kudanci ba. Wala ba ya sa a yi shi a kudanci ba. Domin su a shirye suke, sun tanaji abin da za su tanada. Amma ka duba yadda rayuwar mu take yanzu. To saboda haka wannan maganar da gwamna ya yi, kuna ganin daidai ne? Kowa ya tanaji makamin da zai kare kansa? Ko kuwa, ko ba daidai ba ne? Akwai hanyar da ake mallakan makamai, amma ita gwamnatin ita ta san hanyar da ya kamata ba mutane ƙofar da za su wa su mallaka makamin da za su wa kare kansu daga wannan shiri da 'yan ta'adda suke na kisa da kuma kwashe dukiya. Amma ba wai irin makami wanda za ku je ku nema bindigan toka, bindigan batir, wannan ba abin da zai iya muku. Wani irin makami su suke riƙewa? Ka nemo makami irin tasa yanzu wani zai ce ai yayi tsada, ni kuɗi na na kaza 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 ne. Lokacin da za su zo su kama ka, za ka biya sama da abin da za ka sayi makamin da shi. Amma idan ka tanada ka cire kuɗi masu yawa ka sayi makami, aƙalla yanzu misali 'yan ta'addan nan sun zo za su kawo muku hari, kana da AK-47, kafin su kashe, ai kai ma ka kashe, ka yi barin su da yawa. Amma ba addini ba ne, ba inda addini ya halatta cewa wai mu kwanta a taka wuya mu a yanka. Ba inda addini ya ce a haka. Domin jihadi kala biyu ne. Jihadi da kake ganin shi kala biyu ne. Akwai jihadin da ake shela a samu komanda ya fito ya jagora a ji a yi jihadi. Sannan akwai jihadin kare kai. To wannan shine ake magana a kai. Ka je ka karanta cikin risala Abu Zaid al-Qairawani sai da ya kawo shi. Wannan jihadin ma ya hau kan hatta mata. Hatta mata su ma an wajabta musu su mallaki makami su kare kansu. Jihadin da za a afko muku kawai da kisa, a kowane lokaci za a iya zuwa a kashe ku. A wannan matakin ba a yadda mutum ya kwanta a zuwa kashe shi ba. Ka mallaki duk abin da za ka mallaka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya duk wanda aka kashe shi domin kare dukiyarsa ya yi shahada. Wanda aka kashe shi domin kare ransa ya yi shahada. Ko domin kare ahalinsa ya yi shahada. To wanda aka kashe shi kuma a kwance fa, ya kwanta suka zo suka yanka shi. An muku abin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Sai ku zauna. Duk hanyar da za ku bi ku mallaki makaman da za ku kare kanku. Domin kuwa in ka motsa ka taɓa to shi ne ake sa ran za a iya wani abu. Amma ya za a yi kuna kwanci Allah ya kawo nasara, kuna zaune kaman awaki, ana zuwa ana daddatsa ku, ana harbin ku da bindiga. Wannan mutanen da suke zuwa ba suna kashe ku, suna harbin ku, mutane ne fa irin ku. Jini ne ke yawo a jikinsu, jini ne ke yawo a jikinku. Maza ne irin ku, kuma maza ne. Dan me zaka jira wayannan ƴan iskan su suna yin abin da suka ga dama? To tsakani ga Allah, wannan magana da gwamnan Katsina yayi, muna goyon bayan ta 100%. Lalle muna goyon bayan ta 100%. Kowa ya mallaki makaman da zai kare kansa. Kar ka yadda wani ya zo ya kashe ka a banza a hofi. Shi yasa wani mutum da na saurari communicating nashi da ɗaya daga cikin 'yan ta'adda ta waya ya burge ni. Wallahi ban taɓa sauraron wanda ya burge ni irin shi ba. Duk da dai akwai zafi abin, amma kuma matakin da ya ɗauka ya yi daidai. Ɗan uwan shi aka kama, sai ya kira shi ɗan ta'addan cewa dan Allah ka sako mana shi, muna da miliyan 12 a ƙasa a matsayin kuɗin fansan da za mu bayar a fanso, ka sako mana ɗan uwanmu. Sai ya ce wai a je a nemo ƙari.
Da ƙyar ya je ya samu, ya je lalubo miliyan 1, kaga ya zama miliyan nawa? Miliyan 13. Sai ce to na je na samu da ƙyar, kuma kaga ana hutun Kirsimeti, ka taimaka, ka taimaka, ka taimaka Modibbo. Sai ce nawa ka samu? Ya ce na ƙaro miliyan 1 a kai. Sai ce ai ni ba irin wannan ƙarin nake so ba. Sai ce to ka bayya. Sai ce irin ƙarin da nake so shine ni miliyan sha sha, ni wannan ai ba zai hana na aiwatar da abin da nake so ba. A nemo irin miliyan 100 ɗin nan. Sai ce gidanku da kai da miliyan 100 ka kashe shi. Idan ka bugo mu waya gobe ba kashe shi ba, Allah ya tsire maka albarka. A'a, wani irin shirme ne. Kaga yanzu ya dan samu sun zauciya, ya dan rage wani abu, tunda ya san ba da zai nemi kuɗin, wani ya zazzage shi ya sauka kawai. Allah ya kawo da zaman lafiya. Bari ku gani, ba zaɓe na zuwa ba, za ku ga duk wa'innan ta'addancin shiru za ku ji, domin wa'inda suke so a zaɓe su ba za su so su yi yawon kamfen a wannan ta'addancin ba, sai za ka ji shiru. Ya bayan kuma zaɓe ya wuce sai su san me ya kamata, salon da za su canza. Allah ya kyauta, Allah ya kama da zaman lafiya. To saboda haka jama'a ba zan ja.